Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajjil faraja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A karatun da ya gabata mun fara magana akan cewa a matsayin mu na waɗanda muke jiran Imam alaihi salatu wassalam, akwai wasu haƙoƙi, akwai wasu abubuwa da ba makawa wajibi ne mu san su, mai aiki da su, domin ya zama da cewa mun sauke abubuwan da suka hau kanmu a gaba ga Allah madaukakin sarki. Wanda mun fara magana akan cewa yana daga cikin abubuwan da ya wajaba mu sani shine menene haƙoƙin Imam alaihi salatu wassalam da ke kanmu, ta yadda in mun sauke waɗannan haƙoƙin zai zama da cewa ranar gobe kiyama ba mu cikin matsala. Ko ya billahi, wanda in ba mu sauke su ba to la Allah za mu iya fadawa cikin abun da ba a fata. Wanda yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu sani cewa Imam alaihi salatu wasalam yana da haƙoƙi akan mu da yawan gaske, ko mu ce a'imma alaihi salatu wasalam gaba ɗaya suna da haƙoƙi akan mu da yawan gaske, ko mu ce ma'asumai 14 nan suna da haƙoƙi akan mu masu yawan gaske. Amma a matsayin mu na wanda muke wannan lokaci, imamin zamanin mu shine Imam Mahdi alaihi salatu wasalam, to mu za mu yi magana ne akan sa, magana bi ma'ana maganar mu zai keɓance shi. Dan haka kenan za mu yi magana ne akan haƙƙinsa da ke kanmu. Haƙƙi na farko da ya kamata mu sani na Imam alaihi salatu wasalam da yake kanmu shine mu sani cewa ita wannan duniyan baki ɗayanta, kaun, sama da ƙasa da abin da yake cikin sama da ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, Allah bai halicce shi ba sai dan waɗannan mutane. Haka kenan wannan haƙƙi ne mai girman gaske da ya kamata mu sani. Kenan in muna so mu dunkule abin mu taƙaice mu fito da shi fili, shine samuwan mu ya samu ne ta dalilin waɗannan mutanen, ba dan su ba da mu ba mu samu ba asla. Saboda wannan haƙƙi ne mai girman gaske da ya kamata ya zama da cewa mun mai da hankali mun yi abin da ya hau kanmu, saboda me? Samuwan mu ma Allah ya halicce mu ne domin waɗannan mutanen, albarkacin waɗannan mutanen, saboda soyayyen waɗannan mutanen, waɗanda su ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da iyalan gidansa. Zamu ga kenan imamin zamanin mu yana da haƙƙi mai girman gaske akan mu, wanda shine haƙƙin samuwa, wanda samuwan mu ya samu ne ta dalilin su. Da haka in ko ya zama haka, wanda la Allah wani zai iya cewa to yau ya fara jin wannan magana, eh, ba matsala ba ne. Wanda wannan maganan a yau a mafiya yawancin lokuta, ko kuma in ce muna mururi da shi, muna yawan karanta wannan maganan da yawan gaske a cikin addu'o'in mu. Wanda mutum ya koma addu'a shahararriya sananniya, ita ce hadisul kisa, wanda hadisul kisa yana daga cikin addu'o'in da muke yawan karantawa a cikin majalis din mu saboda muhimmancin sa da kuma falalolinsa. Wanda a cikin wannan hadisul kisa din akwai fakara din da wannan addu'a yake cewa faqala Allahu azza wa jalla, Allah madaukakin sarki sai yake cewa, wanda kisan sananniya ne, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya sanya ya shiga bargo, ya sanya waɗannan mutane huɗu a cikin bargo da shi suka zama biyar. Sai ya zama cewa Allah madaukakin sarki a wannan lokacin ya saukar da ayatul tathhir, inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tatheera. Dan haka a wannan lokaci wannan aya ta sauka. Dan haka kissan kisa sananne ne a duniyar musulunci. Dan haka a lokacin da wannan abu ya faru, Allah madaukakin sarki yake cewa qala Allahu azza wa jalla ya mala'ikati, Allah madaukakin sarki yake cewa ya ku mala'ikuna, wa ya sukkana samawati, ya ku waɗanda kuke zaune a sammaina, saurara mu ji ga muhalli shahid, inni ma khalaqtu sama'an mabniya, lalle ban halicci wata sama wacce take ginanniya ba. Waɗannan sama da muke gani ginanne, Allah madaukakin sarki bai halicce shi ba sai face wala ardan mabhiya, wanda mun saba karanta waɗannan, wala qamaran muniran, wala shamsan mudi'an, wala falakan yadur, wanda mun sani kamar yadda muka sani wata tana juyawa ne a majar ɗinta, wala baharan yajri, ba ban halicci kogi yana gudana ba, haka nan dai gashi nan saboda kar mu tsawaita, wala fulkan yasri illa fi mahabbati haula'il khamsa alladhina hum tahta al-kisa. Allah madaukakin sarki bai halicci wannan duniya ba da muke gani, da sammai da ke gine, da ƙasa da aka kafa, da ruwa da ke gudu, da wata da ke juyawa, da wata da ke jujjuyawa, da rana da take haskawa, duka waɗannan Allah ya halicce su ne saboda waɗannan mutum. Don haka kenan za mu ga cewa waɗannan mutum biyar ɗin suna da falala da daraja a kanmu, suna da girma da ɗaukaka, wanda wujudinmu, samuwanmu an samar da mu ne saboda albarkacin waɗannan. Kuma kamar yadda muka sani, imtidadin waɗannan ne Maulana Sahibul Asr wa Zaman alaihi salatu wasalam, shi yana daga cikin waɗanda suke ci gaba ne na waɗannan mutum biyar. Kamar yadda muka riga muka sani, malamai sun bayyana cewa waɗannan abubuwan sun sauka ne akan waɗannan aya da sauran falaloli da darajoji ya sauka ne akan waɗannan biyar ne, amma kuma ya shafi waɗannan guda nawa ne suka rage? Tunda muna da Imam Ali bin Abi Talib alaihi salam, Imam Hassan da Imam Hussein, muna da sauran tara waɗanda za su zo. Dan haka wannan abubuwan gaba ɗaya ya shafi taran nan duka. Kenan yanzu Imam al-Asr, Maulana Sahib al-Asr wa Zaman, yana da wannan falala din da daraja din akan mu, na shi ne samuwan mu yana da alaka da shi, samuwan mu yana da irtibati da shi. Dan haka wannan abu ne da ya kamata mu san shi, sannan kuma mu dinga shu'uri da shi ta yadda zai zama da cewa wannan ya taimake mu wurin sauke haƙƙinsa da ke kanmu. Saboda yanzu kamar yadda muka sani, baya yiwuwa ka gode wa mutum ba tare da ka san shi wane ne ba. Sannan kuma baya yiwuwa a ce maka misali wane ya ma kyauta, ka ba da tukuici ba tare da ka san kyautan ba, saboda la'alla tukuicin da zaka bayar ya gaza kiman kyautan da aka yi maka, ya zama da cewa kyautan da aka yi maka ya fi ƙarfin wannan tukuici da zaka bayar. Dan haka kana da bukatan sanin kyauta, sannan kuma sai ka san wani tukuici ya kamata ka mika. Wannan a rayuwar mu ne da kullum kenan. To dan haka muna da bukatan mu san haƙoƙin Imam alaihi salatu wasalam akan mu, ta yadda zai zama da cewa mu san ni'imomin da Allah ya yi mana saboda shi, ta yadda zai zama da cewa mun sauke haƙƙinsa da ke kanmu. Wannan muhalli na farko kenan. Sannan muhalli da za mu magana akan sa shine Imam alaihi salatu wasalam. Kamar yadda muka sani, waɗannan a'imma alaihi salatu wasalam su ne hujjan Allah a doron ƙasa, tun daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a lokacin sa har zuwa Imam Ali, har zuwa Imam Mahdi alaihi salatu wasalam, su ne hujjan Allah a doron ƙasa. Sannan malamai sun tabbatar mana cewa dukkan wani abu da zai zo daga wurin Allah, Allah madaukakin sarki yana sanya shi ne ta dalilin su, ta hanyar su.
Kamar yadda malamai suke abbarawa, su ne wasitatul faidil ilahi, bi ma'ana duk wani ni'ima da falala da Allah madaukakin sarki zai yi wa bayinsa yana zuwa ne ta hanyar waɗannan mutanen. A kowane zamani, imamin wannan zamanin shine hanya da Allah madaukakin sarki ya sanya domin saukar da rahama da ɗauke azaba akan waɗannan mutane din. Shi yasa zamu ga a cikin wayoyi a'immatu Ahlul Bait alaihi wasalam sun bayyana mana cewa ba dan su ba, ba dan samuwan hujjan Allah a doron ƙasa ba, lasakhatil ardu bi ahliha, da ƙasa ta rubta da mutanenta, da wannan duniya din, wannan kaun ɗin ba za ta wanzu ba. Da naka wanzuwan wannan duniya din ta wanzu ne sakamakon samuwan hujjan Allah a doron ƙasa. Kenan ce samuwan mu yana da alaƙa da waɗannan. To sannan baya ga haka, wanzuwan mu da ci gaba da rayuwar mu a wannan duniya da ci gaba da amfana da ni'imomin da Allah madaukakin sarki ya yi mana a wannan duniyan yana da alaƙa da waɗannan mutanen. Bil hasali a wannan zamanin yana da alaƙa kai tsaye da Imamul Hujja salamullahi alaihi wa ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. To tunda ko haka samuwan mu da wanzuwan mu yana da alaƙa da shi, Allah madaukakin sarki ya ga dama ya sanya haka, to dan haka yana da kyau mu mai da hankali, mu dinga shu'uri da wannan al'amari din, ta yadda zai zama cewa mun yi abin da ya hau kanmu, mun sauke nauyin da Allah madaukakin sarki ya dora mana.